بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da hikimarsa ne ya fifita wasu sashin kwanaki da sashin watanni akan wasu sashi. Kamar yadda muke gani, Allah ta'ala ya fifita wasu sashin gurare akan wasu guraren. Daga babin misali, watan Ramadan zaɓin Allah ne akan sauran watanni. Lailatul Qadar zaɓin Allah ne akan sauran darare. Ranar Juma'a zaɓin Allah ne akan sauran ranaku na sati. Makka zaɓin Allah ne akan sauran duk wani bigire a faɗin duniya. Bigiran Makka ya fi albarka, Allah ya fifita shi. Hakanan a cikin halittu gaba ɗaya, da mutum da aljan da mala'ika, Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓin Allah ne akan halitta gaba ɗaya. Allah haka ya so. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halittar abin da ya so, idan ya halitta kuma a cikin abin da ya halitta ya zaɓi wanda ya so. Haka Allah ya halitta halitta gaba ɗaya, sai ya zaɓi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ma kana lahumul khiyara, bayi babu iko, babu dama ta zaɓi a hannunsu, su ma sai dai su ga Allah ya yi kawai. Wanda aka zaɓa ɗin ma ba shi ya ce a zaɓe shi ba, shi ma gani ya yi Allah ya zaɓe shi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda yake sanya manzanci. Ba wani manzo da ya yi applying, ya rubuta application. Allah ta'ala shi ya so haka. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Da gurare da zamuna da halitta Allah shi yake zaɓa. Allah ta'ala ya zaɓe mu mu zama nasa. Mutum ba shi da hannu a cikin wannan fifitawar. Allah ta'ala shi yake jujjuya komai da komai, al'amari gaba ɗaya a hannunsa yake. Yuqallibul laila wan nahar, da dare da rana shi yake jujjuya su, yake aiwatar da abin da yake aiwatarwa a ciki, yake kaddara falala, yake ɗaga waɗansu, yake kaskanta waɗansu. Allah subhanahu ta'ala shine mahaliccin zamani da bigire. Sannan mun yi imani da cikar rububiyya, halitta da juya halitta da kuma mulkar halitta duk na Allah ne. Mun yi imani kan cikar hikima ta Allah, akan duk abin da ya yi akwai hikima. Sannan mun imani kan cikar ilimin Allah, masani ne ga dukkan komai. Daga waɗannan zamunna akwai watan Rajab wanda muke cikinsa a yanzu. Wannan watan na Rajab akwai wasu abubuwa da aka cakuɗa a ciki wanda shari'a ba ta zo da su ba. Allah subhanahu wata'ala bai faɗa a Alƙur'ani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa a sunnarsa ba, sahabban manzan Allah ba su san abin ba, ba su yi aiki da wannan abin ba, amma an kawo shi ne kawai, abin ba shi da asali, ba shi da tushe, kawai wasu ne suka tsiro shi, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Amma da ka ba abin tiryan tiryan kana so ka san asalin maganar daga ina ta fito, sai ka ga kowa ya tarwatse, an rasa asalin tushenta, aka cakuɗa, aka ce kuma addini ne. Daga cikin abin da ya faru ga wannan watan, wasu sun yi guluwi, sun wuce gona da iri, suka zo da wasu falaloli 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 wanda kwata-kwata ba su tabbata ba, ba sa inganta. Za ka ga wata falalan ma ladan annabi 70 za a baka, kuma ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzan Allah ba, kuma Allah shi ke ba da lada, kuma bai ce zai baka ba, kuma shi ya aiko manzan Allah ya mana bayani, manzan Allah a bayanansa bai faɗa mana haka ba. Akwai kuma waɗanda suka yi watan jafa'i, suka bar watan kaman ba komai ba, suka jahilci falalar da watan yake da shi. Saboda haka an samu abu guda biyu kan santsi ne, wasu sun wuce gona da iri, wasu kuma sun bar watan ba sa ganinsa da falala, amma kuma yana da ita. To ya bayan Allah, don mu kuɓutar da kanmu daga kan wannan santsin, yau za mu tattauna da bayani ɗan takaitacce akan me ya inganta, me bai inganta ba, wanda yake da alaka da watan Rajab, wanda a ƙasar Hausa muke ta watan azumin tsofaffi, haka ake kiransa. A cikin wasu matsaloli, matsala ta farko, watan Rajab ɗaya ne daga cikin watanni ƙwaya huɗu a watanni 12 da muke da su, wanda Alƙur'ani ya yi nassi, nassin Alƙur'ani ya zo a kan falalarsu. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa ƙididdigan wata a gurin Allah 12 ne a musulunce.
Wannan haka yake a cikin rubutun Allah. Tun sanda Allah ya halicci sama da ƙasa haka ya ƙaddara shi guda 12. Duk babu wani batun Januwari zuwa Disamba, sunan gumaka ne na Romawa. Amma a gun Allah watanni 12 ne, daga Almuharram har a zago a zo kuma Zulhijja. To Allah ta'ala ya ce a cikin wannan 12n, a cikinsu akwai kuma ƙwaya huɗu masu alfarma. Kaga an waro wasu huɗu kenan. Allah ta'ala ya ce wannan shine addini mai kakke, tsayayyen addini wanda ba karkata, ba mokaɗa ko tankwara ko tasgaɗewa a cikinsa. Saboda haka kar ku zalunci kanku a cikin wa'annan ƙwaya hudun. Duk dai da zalunci ba kyau a kowanne wata, amma ya fi ƙarfi na zunubi a cikin watanni ƙwaya huɗu, kamar yadda aiki na gari ya fi falala da daraja da yabanya a cikin watanni guda huɗu. To Allah ta'ala sanda ya ce akwai guda huɗu masu alfarma, Alkur'ani bai bayyana mana ba wayanne ne ƙwaya hudun. Kaga mujmal kenan, a dunkule ya faɗa mana su. Sai sunnar Manzon Allah ta zo sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya bayyana mana wa'anne ne a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, daga hadisin Abi Bakrata Annufai ibn al-Harith. Annabi sai ya ce hakika zamani ya juyo sanda ya fatahu Makka, zamani ya juyo kaman yanda yanayinsa yake tun ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Tunda kafin wannan 'yan jahiliya sun yi annasi'u, sun jinkirta wani wata, sun gabatar da wani. Idan wata ya zo wanda haramun ne a yi yaƙi a cikinsa, su kuma suna kwaɗayi da maita ta yin yaƙi, sai su ce wannan watan ba shi ba ne, sai su ba shi sunan wani watan daban don su yi mai, don su yi yaƙi. Idan wani watan ya zo kuma ba sa son yaƙi a ciki, kuma na yaƙin ne, sai su ce ba na yaƙin ba ne, sai su ba shi wani suna. Duk suka bi suka jijjirkita abin. To sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fatahu Makka, sai ya ce to watan ya dawo kamar yanda Allah ya zuba shi. Duk wannan jirkitawar da suka yi, Allah ya yi kiliyarin, ya dawo da shi. Irgar haka take daga yanzu. Sai ya ce shekara wata 12 ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar. Ya ce a cikin 12 ɗin nan, wata guda 12, akwai ƙwaya huɗu masu alfarma. Sannan sai ya ce ƙwaya huɗu masu alfarma, akwai guda uku a jere suke, guda uku a jere suke, ɗaya ne a ware a cikin guda huɗu masu alfarma. Wanda ya ce suna jere, akwai Zulka'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram. Wayannan a jere suke. Sannan sai ya ce wa Rajabu Mudarun, shine Rajab wanda muke ciki, yana cikin ƙwaya huɗu ɗin nan masu alfarma. To kaga yanzu sai ya zama kuma an ajiye wannan alfarmar a gefe, aka shagala da wasu abubuwa. Ga kuma ya samu ma alfarmar ta nassi na Alkur'ani, ya samu alfarmar ta nassi na sunna, amma sai aka ajiye wannan kuma ake ta wasu ɗebe-ɗebe da wasu kwashe-kwashe da wasu yayabe-yayabe, ake ta yayibo wasu abubuwa. Ga alfarmarsa ta tabbata a Alkur'ani, ta tabbata a sunna. Ka wadatu kawai da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa, ba sai ka tafi wani shaci faɗi ba. Sannan ya ƙara fayyace wannan ne Rajab, sai ya ce shine wanda yake tsakanin Jumada da Sha'aban, yana tsakanin Jumada Thaniya da kuma Sha'aban, shine wanda muke ciki yanzu. An kira shi Rajab saboda ana jingina shi zuwa kabila. An kira shi Rajabu Mudar saboda akwai wata kabila Mudar ta Larabawa, sai aka jingina mata shi saboda su wannan kabilar ta Mudar sun fi shauran kabilun Larabawa girmama shi. Yadda suke girmama shi ba kamar su. To kuma ya kasance mutanen jahiliya ma suna girmama wa'annan watannin ƙwaya huɗu, musamman ma watan Rajab wanda muke ciki yanzu, ba sa yaƙi a ciki. Tun a jahiliya kafin zuwan musulunci ba sa yaƙi. Har za ka ga mutum ya haɗu da wanda ya kashe mahaifinsa, in dai a cikin Rajab ne ba zai kula shi ba, duk da girman mahaifi da ɗacin da ya ji. To amma sanda suka gamu a Rajab ne kenan, wanda ya kashe mahaifin wani zai iya fita a Rajab, kamar ya sami iko, yana da wani immunity, yana da wata kariya na alfarma na watan Rajab, cewa kowanda ya kashe wa mahaifi ya gamu da shi ba zai taɓa shi ba saboda girman wannan watan, yanda suke girmama shi. To wayannan guda hudun da Allah ta'ala ya kira su arba'atun hurum, Allah ta'ala ya sanya su su zamto masu alfarma, ya kuma haramta yaƙi a cikinsu, ya kuma haramta mana mu zalunci kawo kanmu ayyukan zunubi a cikinsu, kamar yadda ya haramta mana a sauran Watanni. To amma a hudun nan haramtawar tafi ƙarfi. Wayannan guda hudun suna da matsayi mai girma a jahiliya. Musulunci da ya zo sai ya tabbatar da wannan matsayin da ya samo ya faro ya taho tun daga jahiliya. Sai musulunci bai kalubalance shi ya share matsayin ba, sai ya karewa matsayin stamp ya tabbatar da shi. Wannan kuma falala ce da wannan watan Rajab yake da shi a shari'a ta musulunci. Sannan shi zancen a zalunci da Allah ta'ala ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku. An fassara zalunci da aikata sabo da kuma barin da'a ma Allah ta'ala. Sannan zalunci ya tattaro mutum ya zalunci kansa da kansa ta hanyar yin shirka ko ta hanyar saba wa Allah, ko mutum ya zalunci wani bawan Allah daga halittun Allah ta nau'o'in zalunci, ko taɓa dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa. A kowanne wata haramun ne, amma a irin wannan watan Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram sun fi ƙarfin muni, sun fi kuma baƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ta'ala ya keɓe waɗannan watannin guda huɗu a cikin watannin shekara guda 12. Allah ta'ala kuma ya girmama matsayinsu. Allah ta'ala ya sanya yin zunubi, aikata zunubi a cikinsu da kuma aikata ayyuka nagari a cikinsu, ladan aiki nagari ya fi girma, sannan kuma munin zunubi a cikinsu ya fi munantaka. Sannan Katada yana dai ƙara faɗa shi ma, Allah ya masa rahama, aiki na gari a cikin waɗannan watannin guda huɗu shi ya fi girman lada koma bayan wasu watannin wanda ba su ba. Haka ya ce zalunci a cikinsu shi ya fi girma koma bayan yin zalunci a cikin waɗansu watannin wanda ba su ba. Ko da kuwa zalunci a kowanne hali abu ne wanda yake mara kyau. To ya kamata ga bawa lallai lallai ya kiyaye alfarmar waɗannan watannin wanda a cikinsu akwai watan Rajab, saboda Allah ta'ala ya keɓe shi da wannan matsayin, ya kuma yi taka tsantsan gurin afkawa cikin saɓo da kuma zalunci da sharri don girmamawa ga abin da Allah ta'ala ya girmama. Saboda shi saɓo, saɓawa Allah yakan zama mai girma sababin girman zamanin da aka yi shi, in dai Allah ya girmama wannan zamanin. Sai matsala ta biyu, ya ‘yan uwa, akwai yanka da ake a watan Rajab. Yanka ana kiran wannan abar da aka yanka al'atira, kamar yadda ake kiran layya da al'udhiya wacce ake da babbar sallah. Ita kuma ta Rajab suke kiranta al'atira. Wata yanka ce da ake yi, ahalin jahiliya su suke a watan Rajab. Wanda watan Rajab ya kama sai kaga kamar yadda muke layya ɗin nan suna yi. To wannan suka sanya shi ya zamo wata sunna a gurinsu, kamar yadda muke yankan layya a lokacin idin babbar sallah. Sannan kuma har duk da cewa akwai wasu hadisai ingantattu da suka zo a cikin abin da ya shafi al'atira ɗin, to amma wannan hadisan gaba ɗaya fa wasu nassosin sun shafe su, kamar faɗin manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, la fara'a wala atira. Kaga wannan nasikh ne, waccan nassin da yake tabbatar da ita mansukh ne, cewa daga yanzu babu wannan yankan na Rajab da ake. Sannan kuma babu wato fara'a. Ita fara'a ɗin shine taguwa idan ta haifi ɗanta na fari, to wannan ɗan na fari bashi za a in ya tasa sai a yanka wa gumaka don neman kusanci da tabarruki, cewa ɗanta na fara an sadaukar da jininsa ga su, ta zama mai albarka, ta ci gaba da haihuwa akai akai, tana ba da nono, tana yin lafiya, tana ƙara ba da abin da ake buƙata. To sai su yi wannan neman kusancin don neman albarkar gumakansu waɗanda suke bautawa da kuma neman kariyar gumakansu, sai su ba da jinin wannan ɗanta na fara ɗin, shine alfara'a. Annabi sai haɗa ya ce babu wannan yankan, sannan babu atira, musulunci ya sauke wannan. A wasu sashen lafazin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan yankan na fara'u, ya hana na atira. Wannan al-Imam Nasa'i ya rawaito kamar yadda Sheikh Al-Albani ya inganta. Sannan abun Imamu Ahmad rahmatullahi alai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la atirata fil islam wala fara'a. Duka wannan dai suna shafe wancan hukuncin na yanka da ake a watan Rajab, saboda haka yanzu a musulunci babu shi. Sannan sai matsala ta uku, azumi a cikin watan Rajab, wanda har a ƙasar Hausa ya shuhura sosai.
Aka ba shi ma title da azumin tsofaffi na watan Rajab. To wannan azumin lam yasih fi a fadlis sawmi fi Rajab bi khususihi shay, babu wani abu ko ƙwaya ɗaya, hadisi daga manzon Allah ko ƙwaya ɗaya, ko daga sahabban Annabi ko ƙwaya ɗaya da ya zo da falalar yin azumi a watan Rajab, wai dan wannan azumin iya na Rajab. Abinda dai aka shar'anta na azumi a watan Rajab, an shar'anta yin azumi a cikinsa kamar yadda aka shar'anta a cikin wasu watanni wanda ba shi ba, sauran watanni, watannin shekara, na daga kaman azumin Litinin da Alhamis, ayyamul bid, 13, 14, 15 na kowanne wata. A yi azumi yau a sha gobe, a yi jibi a sha gata, saumu Dawud, da irin dai wa'annan wasu wa'annan na azumin muka wanda suka zo a kowanne wata. Wannan yanda aka shar'anta a kowanne wata, shi ma Rajab haka ne, amma babu wani keɓaɓɓen abu da ya keɓanci watan Rajab. Sannan an rawaito ma Umar bin al-Khattab ya kasance idan ya ga wasu mazaje wai suna azumi wai na Rajab, buga hannunsu yake sai ya ga hannun ya fada cikin akushin abinci, ya ce, "Ku ci abincinku, babu wani azumi da ya keɓanci wannan wata." Sai ya ce musu, "Menene Rajab? Ai Rajab ahalin jahiliya su suke yin waɗannan abubuwan a cikinsa, sanda Musulunci kuma ya zo aka bar waɗansu abubuwan nasu, aka tabbatar da alfarmarsa. Ai kaga daga abin da aka bari nasa akwai atira ɗin nan an batta. To ahalin jahiliya su ne wasu tsarabe-tsarabe a watan Rajab." To sannan a wata ruwayar Umar radiyallahu anhu yaƙi a dinga azumtar wannan, yaƙi wannan. Daga Abi Bakarata kuma Nufai ibn al-Harith ya taɓa ganin iyalan gidansa suna ta shirye-shirye, ana ta tanade-tanade don za a tashi da azumi wai na Rajab. Sai ya ce musu, "Kuna so ku sanya Rajab ma kamar Ramadan, kamar yadda wasu in sun fara Rajab su yi Sha'aban su zarce Ramadan, sun yi azumin kwana 90, sun yi azumi na kwana 90, wata 3 ana jinjina musu. To gaskiya dai na Rajab wannan kaman sun yi wani abu ne wanda ba masharu'i ba." Haka da ya zo sai ya karɓi kwandon abincin nasu ya jefar da shi, sannan abubuwan da suka zuzzuba abin sha ya kakkarya su. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa, kun ga azumin nan na Rajab da ake kawai wai ya keɓanta da Rajab, duk wani hadisi da ya zo akan wannan da'ifi ne, ka ya ce hadisin ƙarya ne. Malamai masu ilimi ba sa dogara akan ko hadisi ɗaya a ciki, kai baya cikin ma da'ifai wanda ake rawaito su a babin falala. Gaba ɗayansu ma ya ce ƙirƙirarrun hadisai ne waɗanda suka zo da ƙarya. Sannan sai matsala ta huɗu, umara da ake ana zuwa a yi umara, al'umaratu ar-rajabiyya, umara ta watan Rajab. Shi ma kamar yanda wannan kuma Abdullahi bin Umar shi ya ce ya yi umara tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rajab. To sannan sai Aisha radiyallahu anha ta ce wannan wahami ya samu Abdullahi bin Umar, ta sai da ta yi masa addu'a, ta ce, "Yarhamullahu aba Abdurrahman, Allah ya ji kansa, ma'atamara umratan, bai wata umara ba illa wa huwa ma'ahu." Annabi bai yi wata umara ba face sai Abdullahi bin Umar yana jikinsa. Duk in Annabi ya yi umarar da Annabi yayi, Abdullahi bin Umar da shi ake. Amma sai ta ce Annabi fa bai umara ko sau ɗaya ba a Rajab. Wannan al-Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito. To a nan sai ake ganin wannan umara ɗin da Abdullahi bin Umar ya tabbatar da ita, ita kuma Aisha radiyallahu anha ta kore, sai ake ganin babu wata umara da ta keɓanci watan Rajab, kamar yadda muka samu ta Ramadan, umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i, an kai umara a Ramadan tana daidai da kaman kayi aikin hajji tare da ni ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan umara a lokacin Ramadan tana da wannan nassi tabbatacce. To wannan korewar da ta yi, da shi suka dogara su Ibnul Qayyim da malamai da yawa. Sai dai nakan ga Ibn Baz shi ya ɗan ratse, shi yana ganin akwai ta wannan umara ɗin. Ɗalibai sukan masa tambaya, ya ce yana da hujjarsa. Hujjarsa shine ƙa'ida ta ilimi, kullum al-muthbit muqaddamun ala nafi, abin da yake tabbatar da ilimi shi ake gabatarwa akan wanda yake kore ilimi. Abdullahi bin Umar tabbatar da ilimi yake, Annabi yayi umara a cikin Rajab. Aisha radiyallahu anha kore ilimi take, bai yi umara ba a watan Rajab. Sai shi Ibn Baz yake cewa, Allah ya masa rahama, Tunda shi yana tabbatarwa ne, ita tana korewa, to a gabatar da faɗinsa, tunda faɗinsa yana fa'idantar da ilimi, nata kuma korewa ne, baya fa'idantar da ilimi. To shi a gurinsa umara a watan Rajab masharu'iya ce, sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kaga wani yayi riko ga wannan hujjar, yana da malami magabaci wanda kuma da ka'ida ta shari'a malamai kuma sun karɓi wannan ka'idar da ita ya kafa hujja. In kuma wani yayi riko da waccan ba magana ta Sayyidatu Aisha radiyallahu anha wanda jamhurul ulama a kanta suke, shi ma kakka tsaya jidali. Saboda haka anan akwai dan wannan makala ɗin kaɗan, akwai wannan duban. Sai matsala ta ƙarshe, salatun raga'ib. Wannan sallar da ake faɗa wata sallah ce da aka ƙaga wai a daren farko na Juma'a ta Rajab. Ibnu Rajab a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif yake cewa ba abin da ya inganta na sallah, wata keɓantacciyar sallah, wai wannan sallar ta watan Rajab ce. Duk hadisin da aka rawaito, in ji shi, wannan duk manyan malamai ne sun tumbatsa a ilimi, duk hadisin da aka rawaito a cikin fadalu salatin raga'ib, wannan sallolin na raga'ib wanda suke salloli ne ababen kwaɗaitarwa, ana kwaɗayinsu, da ake kwaɗaitar da mutane su yi a Juma'a ta farko a watan Rajab, ya ce gaba ɗaya ƙarya ce, ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Wannan abin da Ibnu Rajab ya faɗa. Sai Alhafiz bin Hajar Al-Asqalani shi ma abin da ya ce, babu wani hadisi da ya zo a cikin falalar watan Rajab ko cikin yin azumi a cikinsa ko kuma cikin tsayuwa da wata sallah keɓantacciya a cikinsa. Duk wani hadisi da ka gani, ya ce kan ma ka tsaya kafa hujja da shi, saboda ƙimar hadisin da darajarsa ba ta kai a kafa hujja da shi ba. Abu ne da aka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzan Allah bai san da shi ba, bai faɗa ba. To saboda haka malamai suka faɗakar da mu, malamai magabata na da can da waɗanda suka zo daga baya, akan wayannan matsalolin da muka ɗan tattauna ƙwaya biyar. So sannan kuma akwai ƙaruwar buƙatar jin wayannan bayanan a wannan zamanin namu saboda buɗewar social media. Za ka yi ta gani a Facebook ana harbawa, wasu a WhatsApp suna harbawa group group irin wayannan hadisan, ga wata falala, ko kaga an yi hoto an sa, ana ta faɗa irin wayannan abubuwan, ana cewa annabi ya ce, annabi ya ce. In kuma ka bi sanadin, ba zai sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu ne yankakke, duka ba su tabbata ba. Allah ta'ala ya azurta ni da ku da ilimi mai amfani da kuma arziki da daɗa na halal da kuma aiki karɓaɓɓe a gurin Allah ta'ala. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم احفظ دماءنا وأعراضنا وأموالنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.